Allah shi ƙara mana nasara.
Amin.
Allah shi ba mu kariya.
Amin.
Bari mu dan mangari Sahihul Bukhari.
Yayi daidai.
Ko mana shi.
To.
Yau muna cikin almujalladul rabi, hadisi na 6449. Hadisi na 6449, an Imran bin Husaini radiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittala'tu fil jannati, ya ce wai na leƙa cikin gidan aljanna, fara'aitu aksar ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan waɗanda suke cikin gidan aljanna matalauta ne, talakawa ne cikinta. Wattala'tu fin nari, sai na leƙa cikin gidan wuta kuma, fara'aitu aksar ahliha an-nisa, sai na ga waɗanda suka fi yawa cikin gidan wuta mata ne suka fi yawa.
To.
To tambayar da zan yi, yaushe aka yi hisabi?
Eh, haka ne.
Shi hisabi ba a yi shi ba tukun.
Ba a yi shi ba.
Yaushe aka kai 'yan wuta wuta? Yaushe aka kai 'yan aljanna aljanna?
Matan ma akwai talakawa kuma.
Kuma tambaya ta farko, shi Allah ai gaya maka ye yawma yajma'ukum li yawmil jam'i Zalika yawmut tagabun, ranar da za a tara ku nan ne za a hisabin ai.
Haka.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Za a kusanto da yan wato ita aljanna kanta. Sannan waji a yawma izin bi jahannam, rannan kuma za a zo da wutar jahannama. Sannan wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, za a raka kafirai ne a kora su. Sannan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, su ma yan aljanna ran a kora su. Saboda haka hisabi fa ba a yi shi ba.
Ba a yi shi ba.
Abinda Allah ya gaya maka kawai, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, za a aje mutane a barzakh. Shi barzakh wani shamaki ne ranar tashi alkiyama, daga nan sai a yanke hukunci, yan wuta su ta wuta, yan aljanna su ta aljanna. Sai aka ce wa annabi ya leƙa cikin gidan aljanna ya ga fakirai ne, matalauta ne suka fi yawa, amma ya ce na leƙa wuta kuma sai na ga mata ne suka fi yawa. Tambayar da zan yi, duk babban laihin da mace za ta yi bai wuce zina ba. To ina abokin zinai? Shi ba namiji ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Dan gata ne shi kenan.
Gaskiya ne.
Saboda in kana neman labari na rashin kan gado, wanda kwata-kwata addini zai, saboda mutane yanzu suka yi dole su ta kuskure.
Na rashin kan gado,
Ai kaga hadisin nan ma da aka ce manzo Allah ya ce wai ya ce ma wannan mutum, inna abi wa baka finnar, babana da naka suna wuta. To yaushe aka hisabi?
Ba ai ba.
Ba a hisabi ba tukunna. Kuma idan yanzu duk yan wuta suna can yan wuta, yan aljanna suna can aljanna, to in an tashi hisabi me za a yi?
Shikenan.
Me za a yi? Wani ina maganar rakawa da taron kiyama da yanke hukunci duk yana ina?
Ƙwarai kuwa.
To shi ranar tashi alkiyama ran nan ne he an tara ku, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranar da za a tara ku ranar taro, zalika yawmut tagabun, wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan nukaffir anhu sayyi'ati, sannan ne wa nudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, zalika al-fawzul azim.
Ƙwarai kuwa.
Ya kuma ce maka wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bisal masir.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kenan Allah ya gaya maka ba maganan namiji ko mace ba, duk wanda ya yi aiki kawai ya ce inni la udhi'u amala amilin minkum Min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd.
Yin zakari.
Dan haka namiji ko mace duk wanda ya aiki, in kai aikin ƙwarai a saka maka, in kai mummunan aiki a saka maka. Allah bai wariya ya ce wai kaza mata zai mawa, kaza maza zai yi mawa. Wanda ya laifi kawai, mai ya amal su an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan yana da kyau ma yan hadisin nan mata su yi ƙara su gaskiya, a hidda musu haƙƙinsu. A ce an leƙa wuta wai ku kawai aka gani. Ina abokan laihin to mazan?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu idan karuwai ma suka je suka ware gidan karuwai suka zanna, in ba namijin da ya je, ba su shekara guda.
Dawowa za su yi gida.
Ba su shekara ɗaya ka gani zaka tadda su wurin.
Ba a shekara ma.
A ce giccin namiji ba su gani wurin nan ba. Sun je kowace ta gyara ɗaki shiru, ta sha hoho da har ta gode ma Allah, ko sannu ba wanda ya ce mata. Sai gida.
Sai gida.
Ba ma sai a je wuta kuma a ce su matan kawai aka gani banda mazan. Ni na daina wayan mai Bukhari nan wurin. An shi da Allah. Ai ƙaryar ma wannan ba ta yi ba.
Eh, ba ta yi ba wallahi.
Bai tsara ta yadda ma za ta ɗan shiga ba. Saboda haka bari mu gangara wurin masu kiran waya.
Al-Mujalladu Salisu.